Jama'a masu kallon mu, barkanmu da dawowa. Yanzu kuma za mu ɗora a kan inda Injiniya Baba Gana Dulari yake mana jawabi akan yadda wannan kamfani nasu na Galaxy Transportation and Construction Company ya fara har aka zo matakin da ake kai. Injiniya Baba Gana, za mu so mu ji shi wannan kamfanin naku yana cikin jerin kamfanonuwan da ake sawa tsarin hannun jari na ƙasa wanda ake cewa stock exchange?
Ya ka san shi kamfanin namu, mutane da yawa ba su fahimci tsarin yadda muke tafiyar da kasuwancinmu ba. Tsarin yadda muke tafiyar da kasuwancinmu, mu kasuwancinmu na siya da siyarwa muke. Wato duk wayanda suke harka da mu, duk kuɗin da suka ba mu, in ma na tifa ne ko na yashi, saya suke yi. Idan suka saya, sannan kuma a siyar musu. To kaga kasuwancin siya da siyarwa ne.
Wato in za mu iya kiransa abin da Bature yake cewa merchandise, ko kuma mu ce a ce haja dai, siya da siyarwa kamar yadda ake yi a kasuwar mu na nan Kano. Ka zo Kantin Kwari ka sai kaya, in ka ga dama ka kai wani ɗan kasuwan a Gombe ko a Bauchi ya sai ya dawo maka da kuɗinka.
Haka ne.
To ba ruwanku da abin da ya shafi a saka ku a wannan list da ake cewa yau kasuwar hannun jari an ci kaza, an faɗi kaza. Ba ku wannan tsari?
Ba ma cikin wannan tsarin.
Kuma doka ta ba ku wannan dama?
Eh, doka ta ba mu wannan dama saboda doka ta ba duk wani kamfani ko ɗan Najeriya daman ya yi kasuwanci na siya da siyarwa. So hakan ne ma ya sa Security Exchange Commission da muka yi musu bayanin yanayin yadda tsarin kasuwancinmu yake na siya da siyarwa, suka nuna mana cewa to mu ba ma cikin tsarin wannan stock exchange ɗin. So amma kasancewar kamfaninmu yana faɗaɗa, yana girma, za mu iya zuwa wani mataki da za mu iya fara harkar stock exchange. Shine suka ba mu shawara ya kamata mu rajista da su, domin duk lokacin da muka je wannan matakin ya zanto muna da lasisin gudanar da wannan harka ta stock exchange ɗin. Shi yasa yanzu haka muna kan ƙoƙarin samun lasisi daga ainihin Security Exchange ɗin, domin ba a san abin da zai kasance a gaba ba.
To, Injiniya Baba Gana, ko kuma in ce shugaban kamfanin Galaxy Transportation, akwai tsari ko kuma in ce mafi yawan abokan hulɗar ku daga yadda na fahimta cewa al'umma arewacin Najeriya ne, wanda mafi yawa musulmi ne, kuma an fi sha'awar, ko kuma in ce sun fi sha'awar yin kasuwanci wanda yake da sauƙin shubha a ciki.
Haka ne. Haka ne.
Za mu so mu ji kuna da wani tsari ne irin na musulunci na irin yadda ake ƙoƙarin bunƙasa tattalin arziki da yake ba shi da hannu, ba shi da ruwa, wanda kuma addinin musulunci ya yarda da shi?
Eh, haka ne. So mu ka san harkokin kasuwancinmu babu riba a ciki. Amma bisa ga yanayin yadda mutane ba su fahimci ya kasuwancin namu yake ba, za ka tarar mutum zai iya ɗaukan form namu ya karanta, ya ga bayanai a ciki. Ba za ka tsaya kan kawai bayanin da ka karanta a kan form ba. Dole ka nemi ƙarin bayani na me abin da ka karanta me yake nufi. Ba zai yiwu kawai yanzu misali ka zauna a ɗaki ka ɗauki Kur'ani ko hadisi shikenan ka karanta ka ce ka fahimta ba. Dole ka samu wanda ya yi karatu, ya yi zurfi cikin wannan harkan, ya yi maka bayanin ainihin me ayan ta ƙunsa ko me hadisin ta ƙunsa a ciki. So don haka shi ya sa kwastomominmu da zaran sun karanta terms and condition na bayanai a cikin Ƙa'idojin, sukan kira mu domin mu yi musu bayani yadda kasuwancinmu yake.
Wato ƙa'idojin.
So in har ya kamata a yi wa kamfaninmu adalci, duk wanda ya karanta bayanan da ke cikin ainihin registration form namu, ya kamata a tuntuɓe mu domin mu yi ƙarin bayani akan duk wani ƙa'idan da aka karanta a cikin
To menene bayanan a minti 2?
Bayanan kamar na farko shine, a ƙa'idan mu dai mu siya da siyarwa muke yi. Idan mutum ya zo ya siyi tifa a wajen mu, tifan nan za a ba shi riba. Kuma riban nan mu ne za mu siyi tifan a wajen shi. Kuma kasancewar za mu siyi wannan tifa a wajen shi, mu ba mu da ƙarfin da za mu biya lokaci guda. To sai mu ba shi riba, sai mu raba biyan kuɗin zuwa kashi 12. Kowane wata za mu ba shi wani kaso daga cikin abin da muka yi yarjejeniya za mu siyi tifan a wajen shi. So kaga wannan, kaga kasuwanci ne, siya da siyarwa ne.
To na fahimce ka. Wannan dai tsari shigen irin na Jaiz Bank ne. Idan ka je Jaiz Bank kana so a baka kuɗin da za ka siyi gida, sai su ce, "A'a, za mu siya maka gida. Gida namu ne, amma kai sai ka siya a hannunmu bisa mun ɗora ma riba kaza, amma ka biya mu a lokaci kaza."
Haka suke yi su.
To, injiniya, akwai magana ta inshora. In dai za ka ajiye dukiya mai yawa, musamman abin da ya shafi ƙarafuna, Ya kamata a ce akwai inshora, kuma ita ma inshorar nan akwai ta musulunci.
Haka ne.
Kukan yi wa kayayyakinku da kayan aikinku da motocinku da duk abin da kuka mallaka inshora?
Eh, mukan yi insurance sabida ka san shi rayuwa ba san yadda za ta kasance ba. Don haka motocinmu da ainihin shi inda muke aikinmu na mining, na cire yashi, da kuma duk wasu kasuwancin da muke yi, akwai tsari, akwai kamfani na Fin Insurance wanda da suka zo suka yi mana bayanin yadda tsarin insurance yake, sai muka ga akwai tsari na insurance wanda ya dace da yanayin yadda addininmu bai haramta ba. Shine sai muka shiga yarjejeniya da su na insurance, wanda yanzu haka muna cikin wannan yarjejeniyar da su. Ana kiransu Fin Insurance.